Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganin ɗinka ya ƙage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayan ka ya ƙage, cuta ce. Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa,
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Auren takaici na yi shi ban ji da daɗi ba, ba za na sake ba, rayuwar cikin samari ba. Auren takaici da ne ya zan min matsala babba, ban san dalili ba, dattin zuciyata ba za ya goge ba. Ina za na zauna, ina za na kwana, wa zai taimako na? Tunda zuciya tana da rauni, duba jikina duk ba su ƙone. Oh, ah, ah, ah. Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba. Auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ah, ni ban so ba. Sa haƙuri kin ji daina kuka, gidan miji ne kama da sarka, duniya ce hawa da sauka. Wasu kukan rashi suke yi, wasu kukan babu suke yi. Rayuwa kowansu yake yi, kin ga laifi ne na iyaye, sun bi kuɗi suka bar halaye. Binciken aure wajib ne. Auren takaici.
Hasiya! Hasiya! Hasiya!
Lillahi. Ai sunan matarka Amina.
A'a to
Ni ce Hasiya.
Na sani, ke din nake nufi Hasiya.
Sunana?
Kwarai kuwa.
Ni ba.
Kanwar baban mu ce ke. Asiya, gaskiyar magana, wallahi na yi nadama kuma na yi dakace na auren yarku. Ba don komai ba, ban samu ribar komai a auren yarku ba sai bacin rai da takaici da alhini. Shi kaɗai na samu a auren yarku. Saboda haka ba zan cika ku da zance ba. Tunda ba ɗan takarar da ya faɗi ba ne ni. Kin san ɗan takara idan ya faɗi ya rinka surutu, to ni ba shi ba ne ni. Kafin a je ko ina, abinda kuka san na kashe, wallahi Hasiya a biya ni. In dai kuna son zaman lafiya, kuna son kanku da arziki, a biya ni. Wace irin rayuwa ce wannan? A ce ka auri mace ba girmamawa, ba mutunci, bata san girma na ba, bata san mutunci na ba. Duk abin da na kawo shekeke za ta karɓe shi. Ina irin ladabi da biyayya na mutunta na aure ai ma ban san shi ba, kwata kwata ba ta yi min ba. Tsabar rashin mutunci duk wa'annan ga numfashi na sari in tana bacci. To duk wannan bai bata min rai ba, da duk wulakancin da ta yi min bai bata rai ba. Sai abu ƙwaya ɗaya, wai ina irin ai maka magana ta mutunci ta mata da miji ta neman albarka, in za ta min magana mi ko maka ba ta gani sai ta In kwatanta akan ki.
Ni? Kai ko kana da tarbiyya? Kana da tarbiyya? Ya fa na haifa na baka fa. Eh? Ya fa na haifa fa na baka, kuma ko sallama baka zo baki ƙyale ni ke. Ko sallama fa baka yi mun baka zo nan kana zazzaga min tijara. Da ba kai tijararre ne, ni ban sani ba.
To me ya kawo ka kai kuma yau gida?
Kika ce me?
Me ka zo yi?
Hakkina na kuɗin da na kashe na aure ki da ban more ki ba.
Wani aiki kenan? Yanzu rashin mutuncin da kamun a gidan naka bai ishe ka ba kenan sai ka biyo ni gidan ubana?
Ba ni da gidan.
Kina je na cewa in kawo kafa ta ya bige ni? Kafa ta fa kace in miƙo ka make ni fa.
A kuka ma za a yi min dan renin wayo, ni ba ni da idon kukan. Ni za ta rena wayo taimo wani irin kisisina ne da sharri ban sani ba na
Ka ci amanan maraici. Ka ci amanan maraici wallahi. Yarinyar na fa marainiya ce fa. Marainiya ce fa na baka ita fa, ka je ka warto duk abin da ka lissafa ni ƴata ba ta da shi.
A amana wahainiya na ce, ita ce uwar maraici. Ko raba ko danshi.
La ilaha illallah.
Wanda in suka fito su ne ba su da dangi. Suna fitowa in rana ta dake su sai su bushe. Raba karewar ta kenan.
Wannan wani irin rashin mutunci ne haka?
Ita ma ina ganin kawai rayuwa kan ku ce abin nawa yayi yawa, da sai in faɗa miki abin da ta yi min ran Lahadi.
Faɗi, tunda kai fitsararre ne baka da kunya, faɗi. Faɗi, ba tsoron ka nake ji ba ni ma.
Shi ba kunya ne da shi ba, ƙyale shi.
Ai, ta sani.
Au sai ya faɗa min?
Ta sani ai, ya ba zan faɗa ba. Me to?
A wai kai haka kake gaba ɗayan ka?
To me ɓoye ɓoye a addini a aure, me na ɓoye ɓoye?
Allah ya haɗa ka da daidai.
A'a, ba sai in faɗa ba.
Allah ya haɗa ka da daidai.
Addini ya shar'anta mana in faɗa ɗin. Ai ba wani abu ba ne. Ba tsanai. Ita ta san me ta yi ai. A'a, ba tsane.
To me na yi? Miye na yi?
Ki yi shiru ne, kar ki jaza mun, kar ki jaza mun wannan.
Aka ɓata min rai.
Kar ki faɗa.
Ki bar shi ya faɗa abin da
Yi shiru, yi shiru.
A'a.
Bawan Allah, je ka. Je ka.
To ce zan ja magana kuɗi na.
Ba zancen magana.
In ba haka ba, idan ba duk abin da ta yi sai na gaya duniya abin da muka yi ko kuma muke yi.
Da kai da wa? Matarka ce fa ta sunna.
To yi mana.
Matar taka?
Ƙwarai kuwa. In gaya duniya me muka yi. Wani abu ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Je ka.
Mutunci na sani ni.
O baka da shi?
Dan mutunci ne ni.
To Allah ya haɗa ka da daidai kai. Tunda baka da mutunci, Allah ya haɗa ka da daidai kai. Ni fitan min daga gida, na gaji.
Fita ka bar gidan
Dan arziki ne ni.
Au kai ba dan arziki ba ne, ba dan mutunci ba ne kai.
Ƙwarai kuwa, yi mana.
La Inna lillahi.
Salihi ne ni. Ko an gaya miki ɗayibi ne ni?
Eh?
Wallahi ni ba mutafannani ba ne.
Kyale shi ya tafi, tafi kawai.
Kai wa Allah ka yi haƙuri, je ka.
Ka bar gidan
Iya faman ma da nake sha.
Faman me?
Ta ƙyar za a saurare ni.
Je ka. A zo har cikin gida in kin ga irin masifar mutane suna ta gaya mu naƙi bincike. Naƙi yanzu gashi na ebo wa kaina. To ya zami? Allah ya sa jarabawa da muka ci kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana jarabawa mai kyau. Wani irin masifa fa make ni yayi fa. Kama ni ya dokan min kafa, ina ji ina gani.
Na yi kuka ba da rashin uba ba, na yi kuka ba da rashin uwa ba, sai dai dan auren takaici.
Dududu auren yarinyar nan ne kan ta yi ma sati 2 ko 3 ko?
Ina fa sati 2, ai yanzu ta shigo na biyun ma. In gaya miki sai ga ta yawar ta komin ita.
Ai shazali kenan. Ai shi yasa tun farko nake ta ce ai bincike, ai bincike.
Kin faɗa.
Haba.
Wallahi na ƙiji. In gaya miki ai bayan ke mutum nawa ne suka zo suka gaya min.
Ni sai nake ganin kamar ma hasada ake masa. Ashe in gaya miki ba mutumin kirki ne. Sai da ta faru a kaina ya wartako min yarinyar nan, kin ganna gane ga ita.
Ai ga ta nan da na je gidan me ta ga abin da muka yi da shi. Ba wani rashin mutuncin da bai mun ba. Ni kaina da kike gani na ɗina, in ba dan na kasance matar yayansa ce ba yanda zai da ni ba. Wallahi da takardar saki a hannun saki da tuni ya kora ni.
Washi tijararre ne ne?
Kai, ai fiye da yanda ba kya zato.
Inna lillahi wa inna.
Ai ba za ki so ko a hanya haka ko wurin siyayya wallahi ku ci karo da shi ba.
To.
Ai ni ban san wace irin halitta ne su Shazali ba wallahi.
To, mu dai kin ga abin da ya ɗanɗana mana, ga shi nan abin da ya ɗanɗana mana.
Kai!
Wala ni mai kyakkyawan zato.
Yanzu ya mai da yarinya ƙaramin bazawara kenan?
To ya za a yi? Allah Ubangiji ya haɗa shi da daidai shi, da ikon Allah, Allah sai ya haɗa shi da daidai shi wannan Shazali.
Yarinya dai Allah ya kawo mata miji na gari in ta gama idda, to ya za a yi?
Allah, amin.
Shi fa ba gaira ba dalili yake sakin mace ya kora ta. To akwai wacce ta zo ina ga a daren auren, wallahi a daren ya kora ta ta tafi.
Ya sake ta?
A daren.
To ni ma in menene? Yau fa da safe ya tashi kenan wai yake gaya mu wani jiya girkin da na yi na cika gishiri. Kawai yana neman abin da zai kawai samu mai da suna abin da zai fake ya sallame ni ne. Shi ne nan fa wai ina mishi wani kallo kallo, ina mishi wani fitsara shi da gidan shi. Kawai ce wai in zo in kama hanya na in tafi ya sake ni. Ke ki ji wannan fitina.
Haka yake, dan ma bai ƙara ki da duka ya koro ki ba.
To.
Ah, Shazali ne fa.
Ki ce Allah ya mana gyaɗar dogo.
Ai kuwa. To, ni dai bari zan wuce, dama shigowa ne in zo in muku jaji.
Baiwa Allah, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji?
To shikenan.
Ki yi haƙuri da abin da ne miki da kika zo kika faɗa mana, wallahi hacca ne miki yar hassada ce ki.
A'a, ba komai wallahi.
Ashe mutuniyar arziki da wannan ƙauna da kika nuna mana.
Wallahi ba komai.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin wallahi.
Mun gode, kin ji?
Bari in wuce.
To ki gaida gida.
To yayi kyau, sai an jima.
Mun gode. Ba komai. Allah zai saka miki. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah wa Allah sai ya baki mijin marainiya, miji nagari wanda zaki huta ki ji daɗi, kin ji? Insha Allah.
Wannan abubuwan ya ishe ni.
Me kuma aka ce na yi?
Ba abin da aka ce kin yi, ko ma me kin san abin da kike yi. Wannan yawa yawan naki, ki yi nan ki yi nan, ya ishe ni. Yanzu abin da nake so da ke, na samo miki miji. Ban ce an samo miki miji ba. Kin san wannan Alhaji Shazalin?
Waye shi?
Me kuɗin nan?
A'a ba.
Allah wallahi. Ja'ira ta ji naira. Mai idan cin naira.
Antiya akai.
To Alhaji Shazal insha Allahu da shi za ku yi aure, shi za ki aura. Kin ga Allah ya hore masa, yana da komai na rufin asiri. Kuma kin ga yamin alƙawarin cewar ba abin da zan saya daidai da tsintsiya shi zai yi.
Duk ba za ki siya ba?
Komai ba zan saya ba, shi zai yi. To saboda haka ki nutsu, ki nutsu. Dan Allah ki duba girman Allah. Zai zo wajenki, zai ganki, za ku gaisa. Ba na son rashin hankali. Ba na son rashin mutunci. Kar ki masa abin da ba daidai ba.
To shi ke.
Kar ki sa mu ga samu mu ga rashi. Dan na san halinki, shi yasa nake ja miki kunne. Idan ya zo ki karɓe shi hannu.
Malama Salima.
Na'am.
Yau ga ki ga Alayya Shazali.
Gaskiya ne, ina yi ne.
To Malama Salima, ba na zo in cika ki da zance ba, na san saƙona ya zo miki.
Sosai.
Haka ne?
Tabbas.
To kuma ba sai na tsawaita da magana ba, tunda komai da komai kin riga kin ji ƙudurina.
Gaskiya ne.
Fatan abin da dai nake so a nan shine mu ta addu'a da Allah ya nuna mana wannan rana, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan lamari na aure. Dan ni in dai aka ce magana ce ta aure, ba na sa wasa a cikinsa. Ko ba gaskiya ba? To dalili na kenan, kuma ba na so a ɗauko wani lokaci mai tsayi. Ki yi bayani a gidanku kada a ja abin. In ma ba ku shirya ba, kuna ganin wani abu ne haka wanda ya sha muku duhu ko maganar haka, kin san ba abin da yake sa iyaye yanzu tashin hankali a ce a bikin yarsu ya zo, maganar gado, katifa, waye. To ni ba ni da wannan matsalar.
To shi kenan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa mana alkhairi a cikin wannan abu.
Na gode Salima sosai, Allah shi miki albarka.
Ni ma na gode.
Ai hankalinki ne ya ja ni da kuma irin tarbiyyar da a gidanku. Ki sun yi ƙoƙari.
To ina godiya.
Yadda tarbiyya take da wahala yanzu.
A gurin iyaye wata ma ana tarbiyya, amma kuma daga baya ana samun ƙawaye suna wargaza tarbiyyarsu. To shine.
Haka yake.
To na ga ke alhamdulillahi, na ga duk ba ki ɗaya daga cikin waɗanda za a zo a yi da na sani in an yi auren nan. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Na gode sosai, Malama Salima.
Shikenan. Za mu ɗan yi hoto?
Ina am kika ce a'a.
A'a.
Kamar ya hoto?
Eh, ɗan hoto za mu ɗan yi mana.
Ban gane hoto ba.
Eh, zan ɗan ɗora a TikTok haka, zan ɗan ɗora a Instagram ɗina.
Kuma ya amfana miki me?
Eh, saboda duniya ita take yayi.
Shi wannan ɗin?
Eh mana.
To ni kuma bana yayin wannan.
Me yasa?
Yau kuwa dalili da yasa ai ni ba yaro bane. Yara ne suke wannan abu. Kafin a je a yi aure duk abu yarinya a je a lallagutse ta. Wallahi ni bana wannan abu.
Ai ba sai yara ne suke yi ba, manya ma na yi.
Misali yanzu wata sai a ce a zo a fita a diddina ko za a yi fati ba a ɗaura aure ba. Kuma a je a yi ta cuɗeɗeniya, wani ma ya riƙo hannun wadda ba muharramarsa ba, ni bana wannan.
Duk wannan zamani ne.
A'a, to ke zamani ke kike ganin haka. In zamani ne, to ni ba zamani na bane wannan. Zamani na ni ya wuce in yi wannan.
To shikenan, na ji. Ba damuwa. Na gode.
Sai mun yi magana, na gode.
Na gode. Sai mun yi magana.
Ba ki da wata matsala ko ba ki To inda wani abu da yake min test.
Ba ni da wani damuwa. Okay, to shikenan, ba damuwa. Zan yi ma test. Thank you.
Inda wani abu kawai sai ki abin nan ne.
Bye bye.
Thank you, na gode. Zo mana. Amma wannan abin kar ki sa shi a cikin damuwarki. Ba ne miki bane dan in sa ki ki damu. Kin fahimce ni? Kar ki damu. Kuma ina mai baki shawara, wannan abubuwan duk ya fita daga cikin lissafin tunaninki. Ko ba haka ba?
To shikenan, ba damuwa.
Saboda wani lokacin zaki iya zuwa ki wani abun daga baya sai kin manta, a zo a ɗauko wa ƴarki ko kuma a zo a yi abun gori. Kar ki wannan, kar ki damu.
Gaskiya.
Zaman aure za mu yi da ki. To dole sai mun daidaita abin da kike so da abin da nake so yayi daidai, in dai bai saba wa shari'a da addini ba.
Bai zama damuwa ba, ba kuma.
To shikenan. Inda wata damuwa ki min test.
Ba kuma.
Inda wani abu kuma zaki iya aikowa, sai dai matsala ce ta kuɗi. Na gode.
To ba damuwa, na gode. Thank you. Bye bye.
Yaya gida?
Ya lau ya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Sannu.
Ai na fita ne da na dawo sai na ji iyali suna cewa kin zo nema na, kira nema na.
Eh wallahi.
To Allah sa dai lafiya.
A lafiya ƙalau. Da na je ban same ka ba, shine na bar sako na ce da Allah in ka zo a gaya maka ko in kuma dawowa ko kuma dai ka samu lokaci ka dan leko.
To, masha Allah.
To sai gashi kuma ka leko.
Kwarai kuwa.
To dama abin da yasa na je neman ka a lokacin akan maganar yarinyar nan ne.
To.
Allah dai ya yanke ya fito mata da miji. Akwai wani Alhaji Shazali.
Na'am.
To shi ya ganta yana so, sun ce gobe idan Allah ya kai mu za su turo. To shine na je in gaya maka domin ka jira su su zo su same ka a karɓe su.
Amma kuma kin san da wannan maganar kwata-kwata baki sanan mana ba. Kin an yi bincike a kansa ko wane ne shi ba?
Yaya, duk wannan mai sauƙi ne. Ka sani fa mace da mace kamar maza ce. Ina da kazar-kazar. Abin da namiji zai yi zan iya shi ina yi. Na je na yi bincike komai da komai akan bawan Allah nan. Mutum ne na gari, mutumin arziki, mai hankali, mai dattako. An yi binciken da ya kamata.
Na'am. Watan ko mai asali.
Mai asali ko duk.
Kuma asali mai kyau.
Yawwa.
To alhamdulillah.
Eh, na bincika ai ba wani matsala.
To, masha Allah. To shikenan, yanzu abin da za a yi.
To.
Zan je zan saurari shi waliyin nasa.
To.
Lokacin zai zama zai zo din kaman gobe ko?
Eh, gobe insha Allah.
Zai zo ko?
Eh.
To zan zo na jiraye shi.
To.
Dan mu haɗu mu yi fuska da fuska.
Eh.
Kuma magana Yawwa, yawwa, shine Allah ya tabbatar da alheri.
Yawwa, gemu da gemu wai. Amin yaya.
Tunda dai kin tabbatar da wannan abun halayensa masu kyau ne kuma yana da asali mai kyau.
Haka ne.
Ai shikenan.
Haka ne.
Allah ya sa abokin zaman ta ne.
Amin dan girman Amin ya ai gwara ya auren a huta.
Allah ya kaɗe fitina.
Yadda nake cikin tashin hankalin nan da fargaban nan na yarinya na ba gwara mu auratar da ita mu huta ba.
Ƙwarai kuwa. Insha Allah.
Wallahi tallahi.
Allah ya sa dai abokin arziki ne.
Amin dan girman Allah.
To saboda haka ni zan koma.
To.
In yi so sai in je su ma iyali in daɗa yi musu bayani da sauran 'yan uwa.
Eh, a daɗa sanar da su. To shikenan.
A yi musu bayani.
To shikenan.
Yawwa.
In Allah da goben za su zo.
To masha Allah. Saboda haka yanzu zan koma.
To za ka koma?
Eh, zan koma.
To Allah ya tsare yaya.
Allah ya kai mu.
Allah bar zumunci.
Allah ya kai mu, amin.
Amin, nagode.
Sai ya zo, to madalla.
To madalla.
Madalla.
Ka gaida gida yaya.
Na baku lafiya.
To madalla yaya.
Na baku lafiya.
Allah ya tsare.
Amin, amin.
Allah ƙara zumunci.
Amin, amin.
Masha Allah.
Baka aure ba a bincika ba, ba iyaye ku dinga duba, ku Yau abin da zai zamo da riba.
Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau, ya yara?
Ma lafiya lau, ban fahimce ki ba, daga ina ne?
Sannu. Matar yayan Shazali ne wanda yake son 'yan wurinki.
Oh, Allah sarki, sannu.
Eh wallahi. Wani karambani dai na so in miki, ko kuma in ce miki wai an yi kiso da kwarkwata.
To.
Da na ji Shazali yake son 'yar wajenki. To ya kamata in zo in gaya miki yaya ne halinsa yake, tun kafin nan a zo a yi abin kunya. Gaskiya dai na farko yana da auri saki. Da zaran ya auri mace, to ina ga wata sati ɗaya, wata kwananta ma ɗaya, wata sati 2 haka yake saki.
To.
To shine na ga ya dace in zo in same ku in muku bayani. Kin ga yarinyar nan marainiya ce. Kar yarinya karama a zo a maida ita bazawara.
Allah sarki. Shikenan kin gama? To wannan tsarin naki bai yi ba. Duk auri sakinsa Shazali. In gaya miki wannan aure tunda na kudura ne niyya sai an yi shi ba fashi. Ai ba a shiga da wadan ƙarya baiwa Allah. Ni nan da kike gani na, in yana sakin mata a kwana 10, to ƴata ta shiga gidansa har abada ba zai sake ta ba sai dai mutuwa. In gaya miki boka, malami, asirce asirce ba wanda ban iya ba. Saboda haka zan rufe bakinsa in ta riga ta shiga gidan nan sai na ga yan jikoki na tare da Shazali insha Allah. Saboda haka wannan magana taki ma bata karɓu ba. Aure tun da ne niyya za a yi shi za a yi, in kika ga auren nan ba a yi ba to sai dai in daga Allah ne. Duk abin da aka ce Allah ku ta riga da ta ƙare. Amma dan Allah ki haƙuri wa Allah, kin ni ban san ki ba, ban ma san sunan ki ba. Saboda Allah da Annabi ki zo min da wannan magana ana dab da shirin za a yi aure. Gaskiya ba zai yiwu ba. Za ta shiga gidan nan cikin izinin Allah kuma zama daren daƙam, kuma ki zuba ki gani zaki ce ni na gaya miki wannan magana. Ba dan kan na faɗi wani abun baiwa Allah sai in ce ko bakin ciki da kike mana, kin ji labari zai mana kayan ɗaki, ba fa abin da zan siya, ko tsintsiya ba zan siya ba. Gado, kujera, katifa, duk abin da kika sani na ƴa mace da uwa take kai wa ɗa, Shazali zai yi. To kuma haka kawai Allah ya jefa ya bamu mun cafke kuma sai mu sake shi ya faɗi. Saboda Allah da Annabi Hajiya, kina kallon yadda nake fama da yarinyar nan, kina kallo a unguwar nan yarinyar nan ta addabi jama'a, ta addabe ni, ba magana take ji ba, kuma na samu Allah ya suturta min, ya suturta mata, ya rufa mata asiri, ta samu mijin da za a yi mata aure. Haka kawai kuma sai in yi sake geduwa, in ga samu in ga rashi. Ai wallahi tallahi lallaba zan yi aure da ita ne ma huta, ita ma ta huta, kuma Allah da ta shiga kenan.
To shikenan. Idan ko zaki huta, sai kuma idan ya koro miki ita sai ki shirya kuɗin da zaki miyar masa abin da ya kashe. Shi ko haka yake, saboda haka sai an jima.
Ki gaida gida, bakin ki ya sari ɗanyen kashi, in Allah da ko sisi ba zan biya shi ba. In wasu suna biyan sa wallahi ni na fi ƙarfin biya shi. Shi din me Shazali menene? Ai wallahi tallahi ya san wa'anda yake waƙa, amma dai ba iri irin mu ba. Wannan ba dan kar in ce ma bakin ciki ne da kishi ba, dama an ce kishin facalanci yafi na kishi ya zafi, saboda kina matar wansa kin zo bakin ciki kar a aure yata, to wallahi sai an yi wannan auren, in kika ga ba a yi ba wallahi daga Allah ne kai. To kin ji mata da iya gulma, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa.
Karfakallahu.
Lafiya.
Barka lafiya kalau.
An zo lafiya?
A lafiya alhamdulillah.
Ya gida?
A lafiya kalau.
Ya yaran ku?
Alhamdulillah lafiya kalau wallahi.
Masha Sai dai ko ban gane fuskar ba.
Madalla. A eh to ai zaka iya ganewa.
Na'am na'am na'am.
Daga wajen Alhaji Sajali.
To To ba Allah mutumin kirki.
Eh. A yo, Alhaji Sajali.
Ƙwarai kuwa.
To ni wakilinsa ne.
Na'am.
Ni ya turo wakilci nan wajen yarinyar da take wajenka.
Eh, ai Hajiya ta yi min bayanin ka.
Iko Alhamdulillah ƙwarai kuwa.
Kuma Allah ya ƙaraso da kai. Masha Allah, masha Allah. An zo lafiya ko?
A lafiya kalau.
Kuma Allah.
Lafiya kalau.
Ai ya kanwata ce.
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. Kuma dama duk ta yi min bayanin zuwan naka.
Alhamdulillah.
Ƙwarai.
To shine ka san idan aka ce yara sun haɗa kansu har abu ya kai ga manya.
Haka yake.
To so ake a yi yadda za a yi a kautar da komai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Tunda sun fuskanci juna ba.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Haka shi kenan. Ba shakka, ba shakka. Na'am.
To shine.
Na'am.
Yawwa.
To yanzu ya ake ciki?
A yadda ake ciki, ai na ji labari ma an ce yarinyar Mareniya ce ko?
Ƙwarai kuwa.
A to tunda Mareniya ce, Allah shi gafarta malam, ai ba wani zance bane na ɓata lokaci.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Tunda Mareniya ce da gado da komai abin da ka sani, kar ku yi komai. Alhaji Sajal ya ɗauke wannan. Kawai yarinya a ɗaura aure a kai ta ɗakin ta shike.
Alhamdulillah. Allah ya kulla wannan al'amari.
Ai ya kulla.
Allah kada ya zama.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Masha Allah.
Amin ya Allah. Yawwa.
To ai shi kenan, tun da ya zama su ya kammala wannan damu kuma mu ga cikin halin da muke ciki.
Gaskiya ne.
Eh, na sha'anin al'amarin ka san ba ƙarfi.
Ai. To ai ba zancen ƙarfi, ai ko kuna da ƙarfi shi wannan mai yi ne. Ai har harkarsa ce, musamman aka ce abu ya zama na mareniya. Ai akwai tausasawa da tausayi. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma ai abin da za a duba marecinta da kuma kimar ku. Ai shine gidan arziki ai ba lokacin da ake arziki ai tsiya ba ta nan.
Gaskiya ne. A dama.
Eh?
Dama.
Kuma ka zancen wani wai ba ku da shi, ai ba zancen ba ku da shi.
Alhamdulillah.
Shi ya ɗauke komai ne.
To alhamdulillah.
Alhaji ya ɗauke komai da gado da wani, a ɗauki yarinya a kai ta ɗakin ta shikenan.
Shikenan.
Eh, to yanzu abin da nake so da kai. Eh, yau za a ɗaura ko kuwa tunda dai abin?
A'a, ai ka san ko me ana buƙata ga yan uwa su san halin da suke ciki, ake ciki, kuma sannan a san shirye-shiryen da za a yi. Ko ba haka ba?
To bashi jibi.
To To ba komai.
Allah ya nuna mana. Kafin nan dai da yau gobe duk ka gama yan uwa, duk abin da za a yi an yi.
Insha Allah.
Duk wani wanda zai ba da shawara ya bayar.
Ƙwarai kuwa.
Mu kuma in Allah ya kai mu jibi mu zo a ɗaura aure.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani abu, alhamdulillah.
To, madalla, Madalla, A gaisan mu da- Allah ya kai mu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya nuna mana. Nagode.
To, madalla.
Nagode.
Za a koma?
Madalla, eh, zan koma. Salamu alaikum.
A gaisan mu da shi.
Insha Allah.
Ya kiyaye.
In Allah ya yarda zai.
Lafiya.
Madalla.
Sauka lafiya.
Alhamdulillah.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici.
A a ya ki maimakon ki sa karatu kuma sai ki sa kaɗe-kaɗe.
Baby, social media fa. Baby, na daɗe ban yi ba, shi sa yau na ga ya kamata in ɗauko in ɗan ɗora. Baby, zo mu yi.
A ke me haka?
Kai baby.
A'a ba za ki ji da Allah, tsaya saurara. Yanzu wannan me amfanin sa? Maimakon ki saka wa'azi ko kuma ki saka karatun Alkur'ani kina ji, mala'ikun rahama ya zama suna kusantar mu.
Baby, zamani ne fa.
Ina zuwa. Addini ya yarda da haka? Tsaya ki ji, Allah kwantar da hankalinki. Ke fa musulma ce, kuma aure aka ce raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi akwai taka tsantsan a ciki, dan wallahi ba wahala yanzu nan sai mutum ya kai kansa ga halaka.
Baby fa zamani ne ya zo.
Saurara.
Bari ka ji mana baby, zamani ne ya zo. Mata da miji ana ɗan yi mana, ana ɗan ɗorawa TikTok, ana yi duk social media, ba ka gani ba kai ma ba kana Baby.
Bara ki ji haɗarin. To kwantar da hankalin kin gaya miki haɗarin. Kin ga yanzu me yasa aka ce duk jikin mace tsaraici ne? Ana so mace duk illahirin jikinta ta rufe. Bayan ta rufe kuma sai ta tabbatar da wace irin tafiya za ta. Ba wai a rufe jikin ba. Ko yaya motsinki ko kuma me, wallahi wani kawai sai i gani, kawai sai i sha'awa. Kin ga an shiga masifa. Haka ne? Yanzu kuma ke da kike yin wannan maganar, yanzu ni da ke mun zo mun hau TikTok a matsayin mu ni da ke ne muka san ke matata ce, ni mijinki ne. Wani zai hau DM sai ya miki magana ko ya kwadaita miki wani abu. Shedan dama haka yake so. Sai a ji hankalinki, kina da aure. Wallahi irin wannan an yi yafi a ƙirga. To shi yasa dole mutum sai yayi taka tsantsan, ya san cewa wannan wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ka san da halal da haram a bayyane yake. Ni shawara nake baki a matsayin wanda nake so mu zauna lafiya, mu raye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan abun wallahi tallahi ba daidai ba ne.
Shikenan baby, insha Allah barin sake ba, kai haƙuri.
To ba komai, kuma ki istighfari saboda hadari ne aure.
Astaghfirullah.
Yawwa.
Ba zan sake ba. Baby, ka haƙura.
Shikenan. Na hakura. Me kika dafa mana yau?
Baby, ban yi girki ba, amma me kake so ka ci?
A'a ba matsala, sai in ɗauke ki mu je Sing Sweet, sai mu je mu dan samu mu dan siya.
Baby, ni fa ba na so ka sha wahala, bari zan je in ɗora.
Wallahi kin san ina son irin wannan shagwaba a neman sai in ji daɗi, wallahi kin sa ni ma zan yi sirri. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Ko kai mai mulki ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, in dai babu lafiya to shikenan ba mulki. Ka ganan ɗinka ya kage yana ciwo, cuta ce. Nan ɗinka ka ga yana ciwo, cuta ce. Bayanka ya kage, cuta ce.
Ka ci abinci cikinka yana kumburi, yana ƙugi, ko kuma ka yi alwala ka ga a cikin minti 1 kafin ka je kai sallah ta karye, cuta ce. Ko kuma bayan ka ci abinci ka ga cikinka yana kumburi, ko kuma bayan ka kwanta, ka kwanta za ka ji ka jikinka sawai, amma kana tashi sai ka ji ka gaɓoɓinka ko ina yana ciwo, cuta ce. To ina yan uwa da abokanan arziki, ga dama ta same ku. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗan nagada ne, kuma magani ne da shi ingantacce da izinin Allah. Wannan dogaro da Allah, hutu, duk wata cuta da Allah ya saukar da ita yayi maganinta. Kaga wannan maganin da kuke ganin sa, wallahi duk abin da ya shafi sanyi, ciwon jiki, basir, ko kuma a gida ka zo ka rinka jin karago, to wallahi baka sha wannan maganin ba. Saboda dan kusancewa ni da bakina wannan maganin yayi mun amfani, ku ji daga bakina, na sha shi kuma yayi mun amfani. Duk wani magani da zaka ji ana wani yayi mayayi ko ana wani ebe ebe, ana dubu kaza a'a, ko kuma ɗarurruka kaza a'a, in ka ji wannan maganin yana tsada to ba magani bane, kawai mutane ne yan neman kuɗi kawai. Amma kaga wannan maganin kaɗai da kake ganin sa, ₦1000 ta biya ma buƙata. Ga azumin watan Ramadana ya zo, ba mu hana ka ka ci kosai ba, ba mu hana ka ka ci awara ba, ba mu hana ka ci dankali ba, duk wani nau'in maiko da zaka ci, insha Allah in dai zaka yi amfani da wannan maganin, magana ta ƙare.
An gama. Da ka buga shi.
A duk garin da kuke, Duk nisansa.
Ka rabu da basir. Ka rabu da sanyi.
Ko kuma kuna cikin wannan gari namu na Kano, ko kuma na wata ƙasa ko wata jiha, wannan magani a ₦1,000 kacal za ka biya bukatunka.
Ka rabu da shawara.
Yaro zai iya sha, babba zai iya sha, mai ciki za ta iya sha, kowa zai iya amfani da wannan magani. Ciki lafiya, baka lafiya.
Auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici, auren takaici. Ya sani na aure da daɗi, wasu ayi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kauɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba.